Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Gwamnatin jihar Legas da ke Najeriya ta rufe ɗaya daga cikin manyan kasuwannin birnin saboda rashin tsaftace muhallinsa. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana ƙaruwar kisan fararen hula a Sudan ta Kudu a baya-bayan nan. Shugaban ƙasar Amurka ya harbu da annobar corona a daidai lokacin da 'yan jam'iyyarsa ke matsa masa lamba da ya janye daga takarar da yake yi na neman wa'adi na biyu a shugabancin ƙasar. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin jihar Legas da ke kudancin Najeriya ta rufe kasuwan kayan gwari ta Oke-Oda, wadda ita ce ta biyu mafi girma a jihar, bayan ta zargi 'yan kasuwar da rashin tsabtar muhalli. Wannan mataki ya janyo wa 'yan kasuwar asarar sama da naira miliyan 300 a cikin kwanaki 2 kacal. Asarar da ta fi shafar 'yan arewa da suka mamaye wannan kasuwa. Abdurrahman Gambo Ahmad da ya je kasuwar ya duba mana lamarin.
'Yan kasuwar ta Oke-Odo ko kuma Ilepo sun bayyana fargabar cewa muddin kasuwar ta ci gaba da kasancewa a rufe, to Allah kaɗai ya san irin gagarumar asarar da jama'a za su tafka. Alhaji Mu'awiya Idris ɗaya ne daga cikin jagororin wannan kasuwa.
A duk lokacin da aka rufe kasuwan nan kwana 2 rak, muna asarar da ta haura ta miliyan 300. In ta haura haka ko, wallahi Allah ɗaya san abin da ake rasa. Saboda kayan mu dama mai lalacewa ne. Ka sauke tumatiri ne ɗaya ba a saya ba, ya lalace. Ka sauke dankali ba a saya ba, ya lalace. Duk kayan mu babu wanda in yayi ne ba zai lalace ba, babu shi. In ka cire wake da su barkono da sauran wasu kaya busassu, babu wani kaya da muke sauƙi a nan kasuwar wanda zai wuce kwana ɗaya bai lallace ba. Ni da nake magana da kai, na siyo kayan Kamaru, na sauke, na fara sai da shi 24,000. Wannan abin ya zo aka kori kowa. Jiya ina sai da shi naira 3,500 biyar.
Gwamnatin Legas ta ce rashin tsaftar muhalli ne ya sa ta garkame kasuwar, amma 'yan kasuwar na zargin cewa magarkashiya ake yi musu da kuma nuna musu kabilanci. Usman Muhammad shine babban sakataren kasuwar ta Oke-Odo.
Ita wadda ta kulle wannan kasuwa ana kiranta wai Mrs. Akpeno. Kawai ta shigo kasuwa akan wani shara wanda yake kuma sharan nan ya danganci wurin bola ne, fence ɗinmu ɗaya da bola. Akwai ƙabilanci a ciki. Domin me? Saboda abin da ya sa muka ce muka dangana shi da ƙabilanci, tunda ta fara magana ba abin da take magana sai akan Hausawa take magana. Bayan wannan kasuwa ya yi comprising ɗin three tribes: akwai Yorubas, akwai Igbo, akwai Hausawa.
Kasuwar dai ta Oke-Odo na taka gagarumar rawa wajen bunƙasa wani ɓangare na tattalin arzikin jihar Legas.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Majalisar Dattawar ƙasar da ta yi wa dokokin kasafin kuɗin 2024 da ta 23 da ta gabata gyara ta hanyar amincewa da ƙarin naira tiriliyan 6 da biliyon 200,000 a ciki. Hakan na kunshe ne cikin wata wasika da ya aika wa shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio, wanda aka karanta a zauren majalisar jiya Laraba. A cikin wasikar, shugaba Tinubu ya buƙaci amfani da sashe na 58 ƙaramin baka na biyu kenan na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da aka yi wa gyaran fuska. A wasikar, shugaba Tinubu ya buƙaci gyara ga kasafin kuɗin shekarar 2024 don samar da ƙarin naira tiriliyan 3 da biliyan 200 domin gudanar da wasu manyan ayyukan more rayuwa a sassan ƙasar. Masu rajin kare muhalli a jamhuriyar Nijar sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta gudanar da bincike akan harkokin haƙar ma'adanai, musamman kan yadda kamfanonin ƙasashen waje ke gurɓata muhalli a sassa daban-daban na ƙasar. Ɗaya daga cikin masu fafutukar kare muhalli a ƙasar ta Nijar, Mustapha Alhassan, ya yi tsokaci a kai.
Yi mu abin da muke kwatanta ma kamfanonika abin da suke yi, muna tuna musu abin da ka'idar kasa ta ce kuma da abin da ya kamata, kuma mutane su yi niyya da zama da wurin da yake bai kamata ba. Don ni wannan abubuwan duka muke faɗin su saboda ka san nan garin yanzu uranium yana fitowa da radiation da yan sauransu. To duka abubuwa ne waɗanda yake mutane ba su san su ba, kuma abubuwa ne waɗanda yake batta yiwa a yi wani shibka ko wani abun ga kamar radiation kusa da su. Wannan abubuwan duka suna son a diba su, a diba menene yake faruwa lokacin da za a yi garka ko za a yi wani amfani da yan sauransu. A kawo wani bincike na ganin cewar akwai wagga cuta ko babu ita. Shine mu kawar da muke yi yanzu, da abin da muke tambaya kamfanoni su yi, da abin da muke tambaya gwamnati ta taimake mu kenan. A yi wannan bincike mu gane in akwai rashin lahiya ciki. Cikin wannan zance na radioactivity abu ne wanda yake duniya ta san da shi, amma mun nan ban mu da ma'auni mu auna mu ce akwai ko babu. To su kamfanonukan su ne ke da ma'auni na cewa gannan haka yake wannan yake.
Mustapha Alhassan daga Jamhuriyar Nijar. To, rundunar sojin Nijar ɗin ta ce 'yan ta'adda sun kashe fararen hula bakwai a wani hari da suka kai a wani ƙauye da ke yammacin ƙasar cikin wannan makon. A ƙasar Kamaru, ɗaya daga cikin shugabannin yankunan ƙasar, wato kontomar Fundi da ke Yawun da babban birnin ƙasar, ya rattaba hannu kan wata dokar hukunta mutane da ke ɓatanci ga shugaban ƙasar Paul Biya. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Kantomar mai suna Emmanuel Mariel Jikdan yana mai cewa bai dace ba a wannan lokaci a samu mutane da ke ƙoƙarin ɓata sunan hukumomi. Kantomar da ɗaukar wannan mataki yana mai bayyana aniyarsa ta kare manufofin hukumomin ƙasar yayin da suka rage kusan shekara ɗaya a je babban zaɓen ƙasar ta Kamaru. A rubuce, dokar na tabbatar da cewa duk wani mahaluki da aka kama ko aka same shi da ƙoƙarin tayar da hankalin jama'a ko nuna ɓatanci ga shugaban ƙasar Paul Biya tare da amfani da kafofin sadarwa au na zamani ko talabijin da rediyo, to doka za ta yi aiki a kansa. Kantomar Emmanuel Mariam Jikdan ya karasa da cewa hukuncin zai kai ga haramtawa mutumin ko mutanen da aka sama da aikata hakan shiga yankin gabaki ɗaya a wannan ƙasa ta Kamaru. Ƙungiyoyi suna mayar da martani na nuna rashin gamsuwarsu ga matakin da suke dangantawa da dokar kama karya da tauye 'yancin faɗar albarkacin baki a wannan ƙasa da shugaban ƙasar ta Paul Biya ya share shekaru 41 kan kujerar shugabancin ƙasar ta Kamaru.
An gaida Abdullahi Isa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Fararen hula sama da 450 ne aka kashe a Sudan ta Kudu a cikin watanni ukun farkon wannan shekara, abin da ke nuni cewa an samu ƙari kan 406 da aka samu a shekarar 2023. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ya ce a tsakanin watan Janairu zuwa Maris fararen hula 468 ne aka kashe tare da jikkata 328, aka kuma yi garkuwa da 70, aka saka 47 a cikin yanayi na cin zarafi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu karuwar tashe-tashen hankula da kashi 24 idan aka kwatanta da wadda aka samu a daidai wannan lokaci a shekarar ta gabata, tana mai ɗora alhakin hakan akan ƙungiyoyin ƙabilu da mayaƙan sa kai. An cimma wata yarjejeniyar zaman lafiya shekaru 6 da suka wuce don kawo ƙarshen yaƙin basasa da aka yi daga shekarar 2013 zuwa 2018 tsakanin shugaba Salva Kiir da mataimakinsa Riek Machar, sai dai har yanzu ba a cika wasu muhimman sassa na yarjejeniyar ba. Har yanzu wannan ƙasa mafi sabanta a duniya tana fama da rikice-rikice na cikin gida masu nasaba da siyasa tun bayan samun 'yancin cin gashin kanta daga Sudan a shekarar 2011. A watan Disamba mai zuwa ne sabuwar ƙasar za ta gudanar da zaɓuka, amma masu lura da al'amura sun ce ƙasar bata cika da dama daga cikin ƙa'idojin gudanar da zaɓe ba.
Jami'an tsaron ƙasa da ƙasa na Interpol sun yi ikirarin kama mutane sama da 300 tare da rufe asusun bankuna guda 720 da kuma ƙwace kudade sama da dala miliyan 3 a hannun mutane da ke aikata laifuka sassan yammacin Afirka. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A wani aiki na musamman da aka yi wa take da Operation Jackal na uku da aka fara tun ranar 10 ga watan Afrilu zuwa 3 ga watan Yulin da muke ciki, ya yi aniyar kakkaɓe masu aikata laifi a tsakanin ƙasa da ƙasa da kuma waɗanda ke ɗaukar nauyin aikata laifin, musamman a nahiyar Afirka. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ta Interpol ta fitar, ta ce laifuffukan da ake aikatawa a yammacin Afirka, musamman na damfara, na ƙara zama abin tsoro, don haka ya zama dole jami'an su su ƙara ƙaimi. Ko da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani, daraktan yaƙi da aikata muggan laifuka na Interpol Isaac Ogini ya ce ƙungiyoyin masu aikata laifi da suke hari sun haɗar da Black Axe da ke aikata damfara ta intanet da safarar bil'adama da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a sassan nahiyar Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Interpol ita ce rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa mafi girma a duniya da ke da mambobi kusan 200, inda take yaƙi da manyan laifuka a faɗin duniya baki ɗaya, cikin su har da cin zarafin ƙananan yara da sauransu.
Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya harbu da cutar corona jim kaɗan bayan da ya amince zai yi tunanin janye takararsa na neman tazarce muddin likitoci suka tabbatar da bai da isasshen lafiya. To, 'yan Najeriya sun fara bayyana damuwa akan yadda majalisar dattawa ke ɗaukar mataki akan mambobinta da suka gabatar da rawayoyinsu akan hali da ƙasa ke ciki. Wannan ya biyo bayan tuɓe Sanata Ali Ndume daga kujerarsa a matakin, wato matsayin mai tsawatarwa a majalisa, wanda ke zuwa bayan na Sanata Abdul Ningi wanda aka dakatar watanni 6. Dangane da wannan matsala, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon sanata kuma tsohon minista, Ambasada Ibrahim Kazaure, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
A
Ambasada Ibrahim Kazaure, kana ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasar Najeriya. Ya kake kallon wannan matsala?
To, ka san ita democracy kowa da yanda yake kallanta kuma da yanda yake ganin zai iya amfani da ita. Amma ni a nawa ilimin da kuma sanin Senate, duk abin da ya samu sanata to sanatoci ne, ba federal government ba. Ni a nawa sanatocin da suke a kan mulki laifinsu ne. Domin in ba laifinsu ba ne, ai sanata ɗan uwansu su ne da ke da iko a kan shi, ko su cire shi ko su ɗora shi.
Ambasada, ya zama kenan ba wanda zai magana akan abin da yake faruwa da yadda ake shugabancin Najeriya?
To amma ai in ka iya duba, Malam Bashir, ina sanatocin yanzu? Shugaban ƙasa zai iya zuwa ya ce a cire ne? Ai ba zai iya ba. Yanzu in sanatoci kansu a haɗe yake kuma ana yin sanat ɗin yadda ya kamata, ai in ba sanata ba, ba wanda zai iya cire sanata. Wannan abu shugabancin da ke sanat shine ba shi da ƙarfi, ba shi da iko. Bai kyauta a riƙa mazancen shugaban ƙasa akan wannan ba.
Shugaban majalisar dattawan Godswill Akpabio ya ce ya karɓi wasiƙa daga shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Ganduje cewa a ɗauki mataki akan Ali Ndume.
To ai kaga idan daga fati ne suka faɗa, fati tana da iko ba tare da sai ba da shugaban ƙasa ta sa baki ba. Saboda duk muna da wannan experience ɗin lokacin da muna party, muna NWC, da lokacin da wani minista ya yi wani laifi, ai ba mu je Senate ba, direct zuwa muka yi wajen shugaban ƙasa muka ce a cire shi.
Kuma aka cire shi.
Kuma aka cire shi. Ai party is supreme.
Wato kai kana ganin wannan matsala ce ta cikin gida ta majalisar dattawa.
Yawa, majala ce ta tsakin ta cikin gida ta majalisar dattawa. Ai ni na zauna a Senate, I was a senator, na san abin da ake ciki. Lokacin da muna so mu cire Senate president, ai ba mu shawarci kowa ba, kuma muka cire kuma ta zaunu. Ai powers na Senate, power in ka san power na Senate tana da ikon ta cire ta dora. Wannan ikon ta ne.
To ambasada, irin wannan mataki ba zai rufe bakin sanatocin ba, ya kasance ko sun ga abin da ya kamata su yi magana ba za su yi ba?
Su zauna su duba abin nan kamar yadda Malam Aminu ya faɗa, idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama wuta, ba naka za ka shafa wa ruwa ba, a'a, ka taimaka a kashe nashi, domin in ba a kashe nashi ba, naka ko ka shafa mai ruwa, ruwan zai bushe kuma ya zo kanka.
To abin da majalisar ba ta yi ba kenan.
Wannan majalisa ta kare ɗan majalisa, test of government ne fa.
To idan ka ce ita jam'iyya na sama da 'yan majalisar dattawa, su kuma 'yan Najeriya menene matsayinsu?
A da ba su ake ruwa, su kuma 'yan Najeriya ai su ne alpha and omega. In kuma su yi magana ba, wanda zai ɗauki bakin su ya ci musu.